Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin nan mai albarka, wato Haqqul Mubin. Za mu tashi akan hadisi na 25. Muna neman afuwa ga ɗalibanmu da suke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, duba da cewa wannan littafin mun ɗan ɗauki lokaci ba mu ci gaba da karatun shi ba. Insha Allah yau za mu tashi akan hadisi na 25. Za mu yi hadisi na 25 da kuma hadisi na 26 bi iznillahi ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Al-hadisul khamis wal ishirun, hadisi na 25. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lashe sadidu bisur'a, mai kada mutane wajen zabuwa, wajen kokowa, ba shi bane mai ƙarfi. Inna ahlakal inna mashadidu, mai ƙarfi wanda yake da ƙarfi, allazi yumliku nafsahu inda al, shine mutumin da ya iya sarrafa zuciyar shi a lokacin da take cikin hushi. Kenan haƙuri ne ake nufi a taƙaice a nan. Duk ƙarfin mutum suna kare mutane cikin filin zabuwa ko wani abu haka, wannan ba mai ƙarfi ba ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai ƙarfi shi ne wanda za a yi mishi abu ya taushi, ya yi haƙurin wannan abu. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisu salis wal ishirun, sorry, alhadisu sadis wal ishirun, hadisi na 26. An Huzaifata bin Yaman, an karɓo daga Huzaifata ɗan Yaman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantsa da wanda raina yake a hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, wala tahyunna anil munkar, ko kuma ku yi hani ga mummuna. Aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum azaban minhu, ko kuma yayi kusa da Allah ya sauko muku da azaba daga gare shi, summa tad'unahu, sannan ku roƙe shi, fala yastajibu lakum, ba zai saurare ku ba. Wato abinda wannan hadisi yake fahimtar mu da shine da cewa idan ka ga mutane suna aikata aikin da bai dace ba, ka yi musu magana su bari. Idan kuma ka yi umarni da aiki mai kyau, ka ga mutane suna abin da ba shi da kyau, ka ce su aiki mai kyau, to wannan ka sha. Idan kuma har ba ka yi wannan ba, har ba ka yi hakan gaba, ka gani ana aikata baɗala ka yi shiru, ko ka ga inda ya kamata a ce ka ce a yi aiki alkhairi ka yi shiru. To irin haka, irin wa'annan abubuwa idan suna faruwa, Allah zai sauko muna da azaba nan ba da jimawa ba. Wannan hadisi shine yake fahimtar mu. Hasanun, hadisi ne kuma mai kyau ingantacce. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito.